Bara in baku dan wani takaitaccen labari, duk da dai ba ko da yaushe ya kamata a ce mutum duk abin da aka yi sai ya yi ƙoƙari ya fito ya yi bayani a kai ba. Shekaran jiya 27 ga watan Nuwamba aka yi sadakar bakwai na Malam Aminu S Bono. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ƙarshen ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina mana fatan alkhairi. So bayan haka, ranar 27 ɗin nan muna hanyar zuwa gidan gaisuwa na Aminu S Bono, muna hanyar zuwa gidan sadaka. Motar mu ɗaya da Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, saboda sun biyo gida sun zo sun ɗauke ni da sassafe. Muna hanyar tafiya sai na ce mishi, to na je gidan rasuwa ba yau ba, na yi bincike game da lamarin iyalan Aminu S Bono domin mu ga ta ina ya kamata mu taimaka musu. Na ji labarin an ce ba su da gida. Gidan da yake ciki ba gidan shi ba ne, gidan haya ne. Sai ya ce okay, shi bai ma san a gidan haya yake ba. Na ce to na san yanzu da zaka je ba za ka rasa wani abu da kila zaka ce zaka yi na taimako ba, ko da ba yanzu ba ko daga baya ne. So ina son lamarin gidan ya zama yana ɗaya daga cikin abin da zaka iya yi, zaka iya shiga ciki idan Allah ya ba da iko. Sai ya ce to Allah ya ba da iko, bara dai mu je sai mu ga me za mu iya akai. Muka tafi gidan. Bayan mun je mun yi gaisuwa, an yi addu'a da yayyan Aminu S Bono da ƙannen shi da iyayen shi, musamman ma mahaifiyar shi a gaban shi. Shi Rarara yake cewa to in Allah ya game da lamarin iyalansa za mu duba kuma za mu yi abin da ya kamata a kai. Ga Humaira nan, duk abin da ake ciki, duk abin da muka yanke za ku ji mu. To bayan an yi haka, bayan mun fito suka aje na gida, sai suka wuce Kahutu, saboda dama Kahutu zai tafi. So bayan ya tafi Kahutu, ni kuma da yamma ta yi na shirya na tafi zan je duba Samha saboda ba ta da lafiya, har an kwantar da ita a asibiti. So na je duba Samha, muna gidan sai aka kira wani ana ce mishi Malam Ahmad, wani a office din mu yake. Sai ya ce min ga saƙon cewa ya ba da a kawo miki gida, ga na a ƙofar gidanku. Sai na ce mishi bana nan, amma ka ba da aje ma a gidan, idan da zan karɓa. Sai na ce mishi saƙon na menene? Sai ya ce min takarda ne. Sai na ce mishi ba matsala, ka bayar a ajiye mu, idan na da zan duba koma na menene. So a hakan dai still dai muna wajen duba Samha din, da ni da Zubi muna gidan. Mun je duba Samha, sai muke hira da Samha, take cewa irin ai ita ma ta je gidan gaisuwa, har ma ta ce in Allah da za ta ɗauki nauyin karatun 'yarsa mace, saboda hiran dai mutuwan muke da irin alkairansa da sauransu. Ta ce ita ma ta ɗauki nauyin makarantar 'yarsa mace. Sai ce aiko da ina ga zai wahala idan ba mu zaki barwa abin nan ba, saboda da za akwai magana da muka yi da ciyaman, to kuma ina tunanin har da lamarin makaratun 'ya'yan zai iya yin wani abu akai, amma dai bara mu gani. Nace idan Allah ya sa ya shiga batun lamarin karatun 'ya'yan, so kin ga ke sai dai ki taimaka yarinyar ta wani ɓangaren, tunda dai ya mace ce, yar kwalliya ce, tana buƙatar wasu abubuwa, sai ki rinka mata. Sai ta ce to. So muna nan dai still sai muka ga an yi posting cewar Abdulhamad ya bashi gida. Muka yi murna sosai, mun ji daɗi. Har nake ce musu, nace kin ga ɗazun nan muke magana da ciyaman akan lamarin gidan nan, ya ce zai duba, ashe ma babu maraba ma shi zai bashi ma gida. Ina muku kowa da ku a fatan alkhairi.